Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin kashi na 30.
Maganar da Dadaji ta faɗa shine abin da ya tabbatar mata da a fili ta wannan maganar. "Iyi, kin ga ikon Allah ba?" Dadaji ta faɗa tana kallon Umman da duk wani tashin hankali ya gama bayyana akan fuskarta. Ba Dadaji ta ce su tashi su tafi ba, amma su da kansu suka kasa ci gaba da zama. Don ko ba faɗa musu ba, sun san abin da Dadaji take nufi da abin da ta aikata. Cikin ruwan sanyi ta shaɗa musu bulalar da ta na kusa da jikinsu. "Bari mu tafi, Dadaji," Umma ta faɗa tana miƙewa. "Har za ku tafi? Saka ci wasu baƙi?" Yaƙi Umma ta kawai ta ce, "Dama da yake akwai inda za mu je ne, amma na ce bari mu fara zuwa mu gaishe ki, shi yasa za mu wuce, amma za mu dawo." "To ku gaida gida. Jihar ke ba za ki zauna ba tunda 'yan uwanki na nan?" Ta faɗa tana ɗan matsa ƙafarta da ke mata ciwo kaɗan. Da sauri Jawahir ta girgiza kai bayan ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Ai tare za mu dawo." "To ku gaida gida." A cikin su babu wanda ya iya amsawa dan Allah Allah suke su fice daga ɗakin. Dadaji ta bi su da kallo har suka fice kafin ta girgiza kai a fili ta ce, "Allah ya ganar da ku, ya ƙara shirya mini ke Maimunatu." Jira kawai ke mutumin da ke kwance shi ya gama ya nemi nasa waje ta hanyar sassaɓa masa kamanni, sannan ya tsere daga koma ina ne suka kashi. Sai dai ko da aka buɗe masa idanunsa sai ganinsa bai data farar ɗaya ba, sai da aka ɗan ɗauki lokaci yana ganin dishi-dishi kafin ya soma gani tar. Da sauri ya juya don ganin wanda ya shigo da shi, amma ina, babu shi babu alamarsa. A karo na barkatai ya sake juyawa wani ɓangaren, nan ɗin ma dai babu kowa. Nan ɗin ina ne? Ya tambayi kansa. Sanin babu wanda zai bashi amsa ne ya sanya shi jujjuyawa ya ja wani abu da ya ji hannunsa ya faɗa kai. Ya bubbuga ƙofar da ya san ko bai taɓa ba ya san a kulle take. Lokaci guda yana sakin wata irin ƙara da ƙarfin gaske. Ya kwashi mintuna da awa ba tare da ya ji motsin kowa ba. Ya zube a wajen yana sake jin zuciyarsa take sake bakantuwa da takaici. Wani irin raɗaɗi take yi, banda huci babu abin da yake fitarwa. Tun da ya ji an turo ƙofar wajen ya ɗaga idanunsa ya sauke a kansa. Taku yake a nutse irin takun nan mai nuna mazantaka. Don kuwa duk takun da ya sai Yohana ya ji shi a cikin kunnensa. Bai wata wata ba ya ja kujera ya zauna a kusa da Yohana wanda har lokacin yana kallonsa. "Me yasa ka kawo ni nan?" Ya jefa masa tambayar da take masa yawo a kai. Ɗan idanunsa ta rige lokaci guda yana buɗe su. Ya ɗan yi murmushi irin murmushin nan na rainin hankali. "Me yasa aka kawo ni nan?" Ya sake faɗa a fusace duk yadda yake jin tsoro-tsoro amma ya danne ya cije. An ɗauki wajen mintuna 10 ba tare da riga ce komai ba, sai da ya wulla don kansa sannan ya ce, "Ba na son taurin kai, ba na son ƙarya, domin kuwa ƙaryar da za ka yi ba za ta amfani ka da komai ba sai nadama. Idan na ce nadama ina nufin nadama, don kuwa za ka sake dulmiyar da kanka ne." Ya ɗan dakata a nan, kallon sa ne ci gaba da yi don ya ƙagu ya ji abin da zai faɗa, duk wanda ya san zancen gizo baya wuce na ƙoƙi, amma ga mamakinsa sai ya ji ya ce, "Mene ne haɗinka da Danin? Me ya silar turo ta cikin ahalin Dukku da duk wani abu da ya shafi alaƙar ku da ita? Iya abin da nake buƙatar ji kenan." Ya yi magana da ko kaɗan babu wasa a cikinta, ya kuma ƙare ta yana gyara zamansa. Dariya ne sheƙe da ita irin dariya nan ta rainin hankali. Tarik bai ce komai ba ya ci gaba da kallonsa kawai. Bai akara ba sai jin wani wawan naushi ya akan bakinsa. Ya maza ya kai hannunsa akan bakinsa a daidai lokacin da yake furta, "Hey!" cikin ɗaga murya. Yana sako da hannunsa ya kalla sai ya ga jini. Ya daga idanuwansa ya sauke akan fusatattun idanuwan Tarik da ke jifansa da wani irin kallo mai nuni da gargaɗi. Kawai sai ya ɗauke kansa yana ci gaba da goge bakinsa a cikin zafin zuciya. Tunani yake yi me zai aikata shi kam. "Ka buɗe baki kaman bayani, idan ba haka ba wallahi ba za ka ji da daɗi ba." Wani murmushi ne ya saki kafin ya ɗaga hannunsa ya kalli Tarik ya ce, "Kar ka ƙoƙarin tsananta bincike akan wani al'amarin domin ina da tabbatar maka cewa maimakon ka samu nasara kanka za ka ɓallo wa ruwa. Domin kuwa reshe ne zai juye da mujiya. Na tabbatar sai ka yi nadama, idan kuma na ce nadama ina nufin nadama." Ya ƙare maganar tasa da maimaita irin kalaman da Tarik ɗin ya amfani da su a ɗazu. Lokaci guda ya kai hannunsa ya sake goge jinin bakinsa. Kallonsa kawai Tarik yake yi ba tare da ya bari mamakin da maganganun Yohana suka jefa shi a ciki ya bayyana akan fuskarsa ba. Bayan wajen shuɗewar mintuna 5 ba tare da kowa ya ce komai ba, Tarik ya ɗan gyara zamansa sannan cikin sake tsare gida ya ce, "Ka buɗe baki kawai kaman bayani. Duk da nadamar da na ambata baka sadu da ba?" Yohana ya faɗa cikin mamaki. Rantsa idanuwansa ta rige irin sana mugun ɓaci, da alama Yohana na son ya nuna masa other side of him. Bayan wajen sakan 30 sannan ya buɗe idonsa akan Yohana ya ce bayan muryarsa ta sauya daga ta ɗazu, "Kar ka bari na sake maimaita maka. Ina mai gargaɗin ka. Ka ji?" Irin kallon da ya ga Tarik ɗin ya jefa masa shine abin da ya sa jikinsa ya sanyi. Sai dai duk da haka bai nuna ba.
Cikin zuciyarsa yake raya koma me zai faru, ya riga ya faɗa masa abin da yake buƙatar ji. Da haka ƙarshe salin alin ya san zai fice daga cikin kes ɗin, yayin da zai dilmiya Tarik ɗin ciki. Bai bari Tarik ɗin ya sake cewa komai ba, ya buɗe baki ya soma faɗin. Ban san wace ce Danin ba, haɗuwa kawai muka da ita a asibiti. Daga nan ya shiga bashi labarin abubuwan da suka faru tun haɗuwarsa da Danin, da yadda ya so ta shiga gidan Alhaji Dukku bayan da ta ba da ƙodarta a matsayin wadda ta taimaki ɗansu. Sai kuma daga baya yadda al'amarin ya canza bayan ya ji wanda ya sanadiyar mutuwar Amir. Shigar ta gidan na Alhaji Dukku da kuma duk wasu abubuwa dai da suka faru. Dukku da nake ta faɗa maka ba akan kowa da ta zo ɗaukar fansa ba sai akan Mahir Alhassan Dukku. Sanin ba ta san ko biyu ba ne ya sanya ni ne nuna mata cewa ai kai ne wanda take nema ta ɗauki fansa a kansa. Saboda ina so na samu waɗannan takardun na wurinka. Yohana ya ƙara maganar a hankali kamar wanda baya so a ji ƙarshen maganar tasa. Ya kuma ƙarasa maganar ne yana ɗan satar kallon Tarik don ganin yanayinsa. Idanun Tarik a lumshe suke har bayan ya kai ƙarshen labarin. Wani irin raɗaɗi yake ji a cikin zuciyarsa, irin raɗaɗin da ya daɗe rabon da ya ji irinsa. Har ta kai cikin bakinsa yake jin wani irin ɗaci. Zuciyarsa kuwa idan ka zuba wa ƙirjinsa ido za ka ga yadda take wani irin harbawa kamar mai shirin yin tsalle ta fito daga ƙirjinsa zuwa waje. Ba abin da kalaman Yohana ke masa a cikin kunne sai amsa kowa. Maimaita kansa da kansa suke ta yi tamkar a yanzu yake faɗa. Diga da baya so ya ci gaba da tuna maganganun, amma ba shi da dabara, haka ya rantsa idanunsa yana ci gaba da tuna maganganun. Tabbas ya yi matuƙar mamaki da abubuwan da Yohana ya faɗa a kan laɓansa, ya shiga maimaita kalmar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunan Mahir da ya ambata ya fi komai tsaya masa, sai dai a yanzu ba shi da damar yin wani dogon tunani akan al'amarin. Miƙewa akan ƙafafunsa da yau ɗin yake ji tamkar ba za su ɗauke shi ba, sai dai ya sake gyara tsayuwarsa sannan ya soma takawa cike da sassarfa. Kar ka tafi ka bar ni anan ba tare da ka ce min komai ba, please. Yohana ya faɗa bayan ya yunƙura da niyyar miƙewa. Bai ko kalli inda yake ba, ya fice daga cikin ɗakin da sauri. Har kokowa yake yi da idanunsa don yadda yake ganin garin yana masa wani hazo-hazo da ya tabbatar ba shi bane a wajen, idanunsa ne kawai ke ganin masa haka. Ka kula min da shi. Da ƙyar ya iya fusgo wannan maganar ya faɗa lokacin da yake dab da wuce wani, bai kuma jira amsarsa ba ya shige cikin motarsa ba tare da sanin zai iya direbin ɗin ko ba zai iya ba. Haka dai kai tsaye ya faɗa cikin motar, ƙwaƙwalwarsa kamar za ta yi bindiga. Bai tsaya wani tunani ba ya ja motar bayan ya kira sunan Allah. Ya ja motar a guje ya soma tafiya. Duk da yadda har a lokacin yanayinsa bai koma daidai ba, hakan bai sa ya tsaya ba. Domin burinsa ɗaya ya buɗe idanunsa ya gan shi a cikin gidansu. Gudu kawai yake yi akan titi, wanda shi kansa ya san ba don ikon Allah ba babu wanda isa ya kai shi gida lafiya. Abubuwa guda biyu ne suka cushe masa a cikin kwanyarsa sun yi ƙabe-ƙabe, Mahir da kuma Daniel. Cikin lokaci mara tsayi sai gashi cikin gidan nasu. Kai tsaye sashen mama ya nufa cike da sassarfa da ƙyar yake iya jefa kafar tasa duk inda yake takawa. Sai dai a ido ba za ka gane hakan ba. Tana zaune akan wata tattausar dadduma, ta jima da idar da sallah, sai dai har lokacin tana kan dadduma ne tana addu'o'i kamar da ta saba. Duk lokacin da ita sallah ba ta tashi sai ta gama addu'o'i. Ƙarasawa ya zauna a gaban kujerar take kusa da ita, bai ce da ita komai ba, lura da tana kan dadduma. Da alama kuma addu'a take, so ba zai so ya dame ta ba. Da haka kawai sai kwantar da kansa akan kujera, idanunsa a lumshe. Wani irin harbawa zuciyar mama ta yi, ta lumshe idanunta ta buɗe akan Tarik ɗin. Ya kai wajen minti 2 a wajen sannan ya jiyo muryar mama a sanye ta ce, "Tarik." Kamar jira yake yi sai ya buɗe idanunsa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta furta a fili ganin idanunsa sun sauya. Fata take yi Allah ya sa ba wani abu ne ya faru ba. Sai da ta daure sannan ta ce tana jin yadda ƙirjin take bugawa. "Tarik, sanar da ni abin da ya faru." Ta faɗa lokacin da idanuwanta suka kawo ƙwalla. Dan ta riga ta san kuma menene ya faru ba abu ne mai kyau ba, domin yanayin Tarik ɗin ya nuna haka. Tashi ya zauna yana kallon ta, sai dai bai ce komai ba. Ni musulma ce Tarik, na kuma yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Faɗa min menene? Mama, Mahir ne. Rantsa idanuwanta mama ta yi daidai lokacin da bugun zuciyarta ya ƙara gudu fiye da na ɗazun. Me ya aikata? Ta tambaya don ta san dole wani abin ya aikata tunda har Tarik ɗin ya ambaci sunansa. Labarin da Yohana ya bashi ya juye wa mama ba tare da ya ɓoye mata komai ba. Shiru mama ta yi bayan ta gama sauraron abin da Tarik ɗin ya faɗa. Kawai sai ta fashe da kuka irin kukan nan mai cin rai, mai fitowa kuma tun daga ƙasan zuciya. Sai dai a hankali mara sauti yake fita. Tabbas dama ta san Allah yana jarabtar bayansa, ta kuma san ita ɗin wannan ita ce ƙaddararta, Mahir shine ƙaddararsu ita da mahaifinsa. Allah Ubangiji ya shirya ka Mahir, Allah ya shirya min kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ambata saboda tana irin mummunan aikin da ɗanta ke aikatawa na cikinta. Subhanallahi, ranke daɗe, me ke faruwa? Suka tsinto maganar Abi, dukan suka ɗaga kai suka kalle shi idan san ba su ci shigowarsa ba.
Sanar da shi Tarik. Ya ilahi. Ta sake faɗa tana rintsa idanta, zuciya tana mata wani irin raɗaɗi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ilahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Abi yayi ta maimaitawa bayan Tarik ya faɗa masa abubuwan da suka faru. Yana jin yadda lokaci ɗaya wani irin tashin hankali ya masa daren mikiya. Abin da yake tsoro ta bugun zuciyarsa ya ƙaru. Bayan shuɗe wasu mintuna ya kalli Tarik ya ce, "Ka binciko min inda yake, a wannan karan dole ne ya da cikin gidan nan da ƙarfin ikon Allah. Sannan kuma duk wani hukunci da doka ta tanadar masa sai ya fuskance shi. Sannan kuma mu duka mu ci gaba da addu'a Allah ya shirya shi. Allah ya shirya mana shi. Allah ya gyara mana shi. Allah kuma ya sa dukkan abubuwan da yake yi ya daina, ya tuba. Ko da hakan zai sa Allah ya fi masa." Jinjina kai kawai mama take yi don ta kasa cewa komai, sai Tarik ne yake furta, "Insha Allah Abi, insha Allah." Daga haka wajen ya sake yin shiru, kowa da abin da yake tunani. Sai dai duk akan abu ɗaya ne, wato Mahir. Tun da ya shigo cikin ɗakin bayan ya yi sallah, ya duk wani abubuwa da zai yi, yake aiki cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Aiki yake yi sosai cike da ƙwarewa. Aikin da ya ɗauke shi wani awanni masu mugun yawa ba tare da ya ankara ba. Zuwa can ya ɗan dafa goshinsa da hannunsa, idanunsa a limshe. Yau ɗin gaba ɗaya kamar kan zai iya rikitowa haka yake ji saboda tsananin ciwon da yake masa. Bai kuma damu ya sha magani ba, don ya san ko da ya sha ɗin zai ci gaba da abin da ya san dole ne ciwon ya dawo, shi yasa ma bai nema ba. Danin ke ta faɗo masa cikin kwanya ko da ya ci gaba da aikin. Maganganun da suka shafe ta waɗanda Yohana ya faɗa masa sun zauna daram a cikin kwanyarsa. Sun kuma yi nasarar sanya shi ya gane abubuwa da dama a da da ya gaza fahimtar su. Sai zai gane dalilin da ya sa ko da ya yi ƙoƙarin karantar ta kafin da kuma bayan auren su, ba abin da yake hange sai wani al'amari da ya kasa gazgatawa. Saboda gani yake yi, menene dalili? Tsanarsa yake hangowa shimfiɗa cikin idanuwanta. Sai dai bai yarda ya gaskata hakan ba, dan gani yake yi ita kuwa wani dalili ne zai sa ta tsane shi? Me yayi mata? Dalilin kenan da ya sa koyaushe yake ƙoƙarin ganin ya zama na kirki a wajenta. Sai dai kamar wanda aka ɗauke wa basira a lokacin, sai gaba ɗaya ya gaza gane inda ta dosa. Wani ɗayan hukunci da yanke na korarta daga gidan, ashe a baya ba nadama ya ba, nadama na gaba. Sai yanzu yake jin wata irin nadama da na sani da suke diran masa. Irin da na sani da ake cewa ƙeya ce, don kuwa ta riga da ta yi masa nisan da ko kaɗan bai san inda zai same ta ba. Tana ina, a ina zai same ta? Anya ko za ta iya masa uzurin tsayawa ta saurare shi har ya mata bayani? Bayan shi a lokacin take da buƙata ya saurare ta, bai saurare ta ɗin ba? Anya ko za ta iya kallon shi da idon rahama har ya sanar da ita a yanzu ta faɗi dukkan abin take so ta faɗa, a shirye yake don ya saurare ta? Ko da alaƙar kwana 2 da ta taɓa shiga tsakanin su, duk da bata ɗore ba har abada, at least dai ta saurare shi ya mata magana, ita ma ta yi masa magana su fahimci juna. Daga nan shi kenan. Sai dai haka nan kawai yake jin shakku, anya ko hakan za ta iya faruwa? Baya ji ko kaɗan hakan za ta faru, sai dai dole ne ya gwada, ko da hakan na nufin za ta yi masa abin da ya mata, wato ƙin saurarar ta, amma ba zai gaji ba har sai ya tabbatar ta fahimce shi. Yana so ta fahimci dalilin da ya sa ya kasa saurarar ta a lokacin take buƙatar hakan. Ya mata bayani dalla-dalla akan zargin da take yi a matsayin wanda ya zama sanadiyar mutuwar ɗan uwanta. Sai dai ta yaya? A ina zai ganta? Idan ma ya ganta ɗin, ta ina zai fara? Abubuwan da ke ta masa yawo cikin kwanya kenan suka sanya shi gaza samun nutsuwa. Ya daidai tun bayan tafiyar da nin ɗin ya ƙara tsinta kansa cikin matsanancin takaicin kansa. Ya tura laptop ɗin gefe, yana koma ya kwantar da kansa akan bangon gadon ɗakin, idanunsa a limshe. Gaba ɗaya kansa a toshe yake, barantana har ya tunanin shin ta ina zai fara. Sani da hutawa. Ta faɗa tana murmushi, lokaci guda tana ajiye sanyayyen lemon zoɓo da ke cikin wani glass jug. Murmushi baba ya mayar mata da shi sannan ya ce, "Sannin ki dai." Ya ƙarasa maganar yana jan jug ɗin don ya sauƙaƙa mata. Murmushi ta nemi waje ta zauna don ta san koda ta ce ya bari ɗin ba zai bari ba, tunda ya niyya shi zai zuba abin shi. Shiru yayi bayan da ya kafa lemon a bakinsa ya sha a nitse, yana ɗan kallon inna wurin. So yake ya fahimci ko har yanzu ba ta yi shiru ta tafi duniyar tunani ba. Duk da sosai ya fahimci yadda aka samu ci gaba, amma kuma zai so a ci gaba ɗaya ne ta daina. "Ina da nin?" Ya ambata kai tsaye yana kallon ta bayan ya sauke kofin hannunsa. Tana ɗaki tare da Amima. "Madalla, kina ji?" Ya faɗa yana kallon ta, jinjina kai ta yi kafin ya ce, "A yanzu haka dai Danin ba ta da wanda ya kai ni a bayan ki. Saboda haka Danin ‘yata ce, na kuma yanke hukunci akan rayuwarta." Murmushi inda wura ta yi tana limshe idanta, ita kaɗai ta san yadda take jin daɗin maganganunsa. Sai dai cikin ƙanƙanin lokaci ƙwaƙwalwarta ta so tariyo mata halayen mahaifinsu da Nin. Shi da ya haife su ya ce baya so, sai gashi wanda bai haife su ba, bai haɗa komai da su ba, ba don aure ya haɗa shi da mahaifiyarsu ba, amma ya faɗa yake yana ƙarawa cewa shi ne mahaifin Danin ɗin. Lalle Allah mai mutane da yawa.
Jin da ta ƙwaƙwalwarta ta soma wani iri ne irin yanayin da ta fuskanta a baya ya sanya ta saurin buɗe idonta. Sai ta ga shi ma ita yake kalla. Ta yi saurin wanzar da murmushi akan fuskarta don kada ya fahimci wani abin. Idan sauke gajeriyar ajiye zuciya sannan ya ce, "Zan ba wa yaron namijin da ni har tsawon wata ɗaya. Idan har bai neme ta kafin lokacin ya ƙare ba, to ni zan neme shi dole. Ba zai yi ta ci gaba da zama ba tare da mun san takamaimai a cikin wani hali take ciki ba. Idan har zai yiwu a sasanta, Allah ya tabbatar da alkhairi. Idan ba zai yiwu ba, sai ya sauƙe mata ta ci gaba da karatu. Idan kuma ya riga da ya sake ta tuntuni kafin ta baro gidan nasa, to ya kama takarda shi kenan." Sauke numfashi Inna Wura ta yi tamkar ita ce ta kai ƙarshen maganar. Ta rintsa idanta tana jin yadda zuciya take bugawa da sauri da sauri. Kafe ta da idanunsa sarai ya fahimce ta, hakan ne ya sa shi tun kafin ta ce komai ya ce, "Mutuwa aure ba shine ƙarshen ƙarewar rayuwar mu ba. Kowa da akwai irin nashi ƙaddarar, kowa da yadda yake tsintar rayuwarsa. Danin tana tare da uwa kamar ki da ni a matsayin uba. In Allah ya yarda ba za ta yi kuka ba. Duk da dai ni kaina ba na fatan a ce hakan ta faru. Zan neme shi idan shi bai neme ni ba, dan na sasanta al'amarin idan alkhairi ne. Ki sanar da ita ta dage da addu'a sosai, ke ma kuma ki taya ta, ni ma zan taya ta insha Allah." Allah ya yarda, yallaɓai, Allah ya saka da alkhairi. Amin, ya isa haka. Ya dakatar da ita ta hanyar faɗin haka, dan ji yake idan tana masa haka yana nuni ne da cewa Danin ɗin ba yarsa ba ce. Tana wasu cikin zuciyarta tana ƙara godewa Allah da kyautar miji kamar wannan da ya yi mata. Kamar da ta tsammata kuwa a cikin ɗakin ta same ta. Tana zaune kan kujerar ɗakin, sai dai kanta na kan hannun kujerar. Jelar karɓar da ke kanta ce a hannunta guda ɗaya tana wasa da ita. Ga dai ta zaune cikin ɗakin amma sam hankalinta baya ciki, yana can wani waje daban. Tsayawa Inna Wura ta yi tana kallonta na tsawon mintuna tana nazarinta. Yadda tun bayan haɗuwarsu ta riga ta rasa walwalarta, abin na matuƙar damunta. Yadda ta san akwai kewar ɗan uwanta amma kuma rashin walwalar yayi yawa. Ga tunani kamar ba ƙaramar yarinya ba. Ita tsoro ma take kar wani ciwon ya kama ta ganin wannan tunane-tunanen. Danin. Ta ambaci sunanta ganin duk mintuna ta kwashe a cikin ɗakin bata lura da ita ba har lokacin. Kamar daga sama ta jiyo muryar innar tata tana kiran sunanta. Sai ta tashi da sauri tana kallon inda take da tabbacin a nan innar take. Ƙarasawa innar ta a hankali tana ci gaba da kallonta. Jiki a sanyi don ta saukar da kanta ƙasa don ta san ta riga da ta gama kama ta. Me ke faruwa ne Danin? Ina ta faɗa bayan ta kamo hannunta ta riƙe. Da sauri ta girgiza kai kafin ta yi ƙoƙarin wanzar da murmushi akan fuskarta ta ce, "Babu komai." Ba na son ƙarya, kin sani aiko? Ya aka yanzu kika koyi ɓoye min abubuwa Danin? Sanar da ni me faru. Ina na kasa mantawa da rayuwata a cikin gidan can. Na kasa daina tuna har yanzu suna min kallon mayaudariya, macuciya, azzaluma wadda ta shiga rayuwarsu don son zuciya. Wata kuma ta sadaukar da ƙodarta ba don kuɗin aikin ɗan uwanta ba, sai don cikar son zuciyarta. Ina na kasa sabawa da rashin Amir, ina kewarsa matuƙa. Na rasa yadda zan yi, abubuwa biyun nan su suka sa ƙwaƙwalwata ta kasa zama lafiya, ina ya zan yi? Da ƙare magana idanunta na kawo ƙwalla. Rantsa idanuwanta Inna Wura ta yi lokaci guda tana sauke ajiyar zuciya kafin ta buɗe idanuwanta ta ce, "Ya isa haka. Mun yi magana da abban kuɗa nan. Saboda haka kar ki damu, komai zai tafi yadda ake so. Za a daina miki wannan kallon nan ba da daɗewa ba. Ki yi shiru ki daina damun kanki. Amir kuma mu ci gaba da masa addu'a, kin ji?" Sai ta jinjina kai cikin sanyin jiki. Zaman ɗakin nan ma ya isa ka, tashi ki je ki zauna ku hira da Amima. Kallon ina wurin kawai Danin take yi tana jinjina mata kai. Hakan ne ya sanya ta miƙewa a sanyaye ta bi bayan innar da ta miƙe ita ma. Tare suka fita, Amima na zaune tana karatun wani novel da ke hannunta. Ganin Danin ɗin ya sanya ta sakin murmushi kafin ta kalli innar tana faɗin, "Yau kin saka ta fito kenan. Babu yadda ban yi da ita ba, wai ta fi son zaman ɗakin. Kuma idan aka zauna ɗin ma fa ba fa hira ake yi ba." Murmushi inna tai tana ƙarasawa ta nemi waje ta zauna. Ta kalli Danin ta ce, "Daga yau baƙuntar nan ta tafi don Allah. A yanzu haka baki da ƴar uwa da ta wuce Amima. Saboda haka ki saki ciki da ita, kin ji?" Jinjina kai Danin tai tana murmushi ta ce a hankali, "Insha Allah inna, ki haƙuri Amima." Ta ƙare magana tana kallon Amima. Murmushi ta mayar mata sannan ta ce, "Babu komai." Daga haka ina ta tashi ta nufi ɗakinta, su kuma suka ci gaba da zama. Yau ɗaya ta ɗan saki jiki da Amima, ta ɗan ja ta da hira. Tana ɗan biye mata don kada ta ji babu daɗi ta ƙyale ta. Tunda ta sha gwada su hirar da ƙarshe sai dai ta haƙura.
Masu saurare, duka-duka a nan wannan labari na yau ya zo ƙarshe. Ina fata kafin shiri na gaba za mu kasance cikin aminci. Kafin shirin na gaba nake cewa a huta lafiya, na gode.